سحري. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ويا عنصر الأذكار أم جميعها. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Wanda a yadda na adanta wa kai na dirrar da aka zo wannan rana, nakan ba wa masu sauraro na haƙƙi, nakan ba kaina. Masu sauraro na a matakin farko, ku kun bincika inda wani abu da aka gani saɓanin abin da na faɗa a gaya. In kuka yi shuru, to ni fa na fita, magana ta rage muku. A'a, ba ku bincika ba, to ta rage muku kuma wannan. A'a, kun bincika kun ga ba haka ba ne, kuka yi mun shiru, a gun Allah na fita. Kun bincika kun ga haka ne, to kuma kun tambayi sauran masu ja da ni sun bincika sun ga ba wani ƙarin bayani na gaskiya ba na rainin hankali ba. In sun gani akwai to meye, in sun gani babu shi kenan, gode Allah matsa gaba. Ga ta yau ma ina kuma yanke hanzari. Akwai abu na muhimmi a cikin tambihatu da na koro jiya, lokaci ya sa ni garin gudu na yi tsallake. Shine tambihi na uku, gashi ina bijiran muku da shi yanzu. Tambihi na uku cikin Jawful Fara darasi na 138 shine ɗariƙatu ta'amulil muhaddisi da ma'adisi haitinil mukhannasi fi ghayatin min al-ihtiyalat. Nace ku kula da kyau, ku bi karatuttukan da na yi a baya, kwa gane cewa waɗannan mutane malaman hadisi ko kaɗan ba su taki gaskiya ba gurin mu'amalarsu da hadisin Haitu ɗan Daudu. Sun yi mu'amala ne da yaudarra da dabaru da wayo da rainin hankali. Daga ciki misalai da za ku iya la'akari da su ku gansu da idonku. Abu na ɗaya, minhum man asar zikirar ɗarafin duna ɗaraf. Wajen kawo hadisin dukkansu da siga daban-daban suka dinga ardinsa. Babu wanda ya yi ardin hadisin a ƙa'ida ardi ta fiƙihun da matani ke ɗauke da shi, ko mutum ɗaya cikinsu, ko mutum ɗaya, kowa da dabarar da ya yi gun kawo hadisin. Ma'ana dai sun gane in aka yi ada'in hadisin Haitu bisa ƙa'idar mataninsa to da rigima, wannan rigima kuma za su iya warware ta ba. Wanda saƙo wannan rigima ta shi ne abin nan ba a yi ba, kamata su fifita gaskiya, su fifita manzan Allah, su ji kan al'umma, su ji kan addinin, su ɗauki hadisin Haitu su jefar. Amma suka ƙi, suka yi ta dabara suna ruwaita, kowa da irin nau'in dabarar da ya yi, ba wanda ya bijirar da shi bisa amana. Misali, minhum man asar zikira ɗarfai hadisi, hadisi Ummi Salama wa Aisha misla Muslim. Akwai a ciki wanda yayi ardin minhum man asara misla Bukhari, in fara da mai lamba ta ɗaya, ɗarafin duna ɗaraf. Akwai wanda suka raba hadisin biyu, suka ɗau ɗaya suka jefar da ɗaya, ba su yadda sun ruwaici duka biyu ba. Shine Imamul Muhaddisin da wanda suka koyi da shi. Ya ɗauki hadisin Ummu Salama shi kaɗai, wanda ya kawo dubu, ya fara 4324 ta maimaita shi. Amma na uwan na Aisha bai kawo kogo ɗaya ba. Kun ga yayi me? Ya ɗau ɗaya ya bar ɗaya, tare da shi ma wancan a sharaɗinsa yake, sahihi ne a sharaɗinsa. Me yasa ya ƙi gwara ruwaita su duka biyu? Ya fahimci in sun haɗu duka biyu za su ƙaryata juna. Ma'anar ƙaryatuwarsu, in an haɗa su ɗayansu ya ƙaryata ɗaya bayan duka sahihai ne, kenan ba a yi ba. Sai ya ga ya ɗau ɗaya ya jefar da ɗaya. An yi amana? Mai daraja ta biyu, asar zikir ɗarfai ladisi, hadisi Ummi Salama wa hadisi Aisha, shi kuma sai ya haɗa biyun, amma sai ya yi ƙoƙarin datse wani abu da ka iya nuna karo don ya rage zafin karon. 2108 Ummu Salama, 2100 afuwan da 80 Ummu Salama, 2181 Aisha. Me yayi a cikin ardin? Shine hazafal kalimata dallata ala tanaqudi, kalmar da take nuna tufka da warwaran karar sai datse ta cire ta jifar. Shine me? Fadakhala nabiyyu alaina, fadakhala alaina nabiyyu yawman, haka hadisin yake. Ya mai da shi fadakhala nabiyyu yawman, ya cire alaina. Maimakon fadakhala alaina nabiyyu yawman sai mai da shi fadakhala nabiyyu yawman. Maimakon fadakhala alaina nabiyyu yawman sai mai da shi fadakhala nabiyyu yawman. Ya cire mai alaina, domin alaina tana nuna a gaban na Aisha aka yi, kenan a Madina aka yi, annaba aka yi. Riwaya Ummu Salama da suka kakaba mata sun ce a Da'ifa aka yi, amma tsara Da'ifa an rutsa ta dab da abu ita. Sai cire alaina dan ya nuna labari ne take bara, amma ba tana nuna tare da ita aka yi ba. Kun ga jero sun da ya basu jeru ba sai da ya mai dungushe. An ba da haƙƙin amana. Na uku, minhum man zakar hadisai da ba'an walakin naw abada bainahuma firaran min at-tanaqud. Ko wanda suka kawo hadisan duka biyu kuma su cire kalmar ba, amma sun sa tazara mai nisa, ba su yadda sun hada su ba. Hadisan nan maudu'i ɗaya ne, ba abin da ya raba su da zai sa ka kawo babi ka tafi can wani babi bayan ɗaruruwan lambobi ka kai ɗaya. Ya waje ba inda duk za a sa na Ummu Salama a sa na Aisha. Amma daga cikinsu wasu sun kawo na Ummu Salama sun kawo na Aisha, sai dai ba su yadda sun haɗa su a ƙarƙashin babi ɗaya ba, duk da suna ɗauke da saƙo iri ɗaya. Misalin Abu Dawud ya kawo Aisha 4107 a lokacin da ya jinkirta na Ummu Salama 4929. Madda ɗaya ce ba abin da ya raba su, amma ya kisa su ƙarƙashin mai babi ɗaya kuma ya jera su yadda Muslim ya yi, saboda mai shi bai ga ya cire wannan kalma ba, sai ya ga mu'alajar matsalar ta fuskar sa su su yi nisa. Ya tura ratar hadisi 822 tsakanin na Ummu Salama da na Aisha, sannan ya faɗi na Ummu Salama, ya faɗi na Aisha 4107, na Ummu Salama 4929. Kenan ya ba da ratar 822 tsakaninsu. An ba wa ilimi amanar ta haƙƙin ada'i. Daga cikin minhum man iktada bi Abi Dawud fil ibad bainahuma wa zada alayhi, cikin su koyi wanda kuma tasu hanyar sun koyi da Abu Dawud da gun arzin hadisi, amma sun yi ƙari. Sai Dawud ba zai magance matsalar 100% ba, za a samun kwakula da bin kwakwafi kamar da yanzu na yi, a gano hadisan nan, a gano karan nan, asiriyar toni na cewa ba a yi ba. Su kuma sun rantse tun da dai aka ruwaito aka inganta an yi, duk da sun gane ba a yi ba, sai suka ga to su ƙara akan wannan dabaru da waɗannan mutum uku suka yi. Bi qissatin mukhtalaka bi isri hadisi Ummi Salama tukhfi ma kana bainahu wa bain hadisi Aisha min at-tanaqud. Sai suka kawo hadisin Ummu Salama da Aisha suka nisa ta tsakani, amma sai suka zo ƙarƙashin na Ummu Salama sai suka kawo su riwayoyi ƙirƙirarru da za su kulle tunaninka a nan. Ko da ka ga na Aisha a can gaba za ka ɗauka an gama bayani a can daban yake, wannan daban yake, sakamakon ƙaryar da suka ruwaita a ƙarƙashi. Cikin wanda suka yi wannan Baihaqi ya yi koyi da Abu Dawud, ya ƙara kan abin da Abu Dawud ya yi. Kitabun Nikah juz'i na 7 shafi 155, kwa iya duba hadisi na 13,550. A nan ne ya faɗi hadisin a uwar muminai Aisha. Hadisin uwar muminai Ummu Salama, Kitabul Hudud, sai kai shi babi na 8 a juz'i na 8 shafi 290, ya faɗe shi hadisi na 16,981, 16,982. Kenan shi kuma ya sa ratan nawa tsakanin hadisin na Aisha da na Ummu Salama? 3,431. Madda ɗaya suke zance kai, amma da ya faɗi wannan bai yadda ya faɗi wancan ba sai bayan hadisi 3,431 sun shuɗe.
Kenan dai wannan yana fito da me matsalar nan wai ba su gane ta ba ne, sun gane ta ne. To me dalilin tunda an gane matsalar nan, musamman ga hadisin nan mummuna, kuma gashi ka gano ba a yi ba, to me dalilin kai da baru kazantar da shi? A nan nake cewa ku sa hankalinku ku kalla, a kawo fiƙihun da hikimar yin haka. Dole sai mun gaya wa duniya 'yan daudu na shiga ɗakin matan annabinmu. Wace hidima muka yi wa kanmu, wace hidima muka yi wa annabinmu, wace hidima muka yi wa addininmu kan yaɗa wa duniya 'yan daudu na dabdala a ɗakin matan annabinmu? Ko da an ya kamata mu ɓoye, tunda dai mun yi imani da shi, kuma abin nan ba mai kyau ba ne. Don da mai kyau ne da ka gaya wa kanka, da mai kyau ne da ka gaya wani naka. Ba su faɗa ba 'yan daudu na dabdala ɗakin Abubakar. In ka faɗa ka za su yi farmaki kanka. Yanzu wannan misalin da ne a gun wani ne ridda na kaji shege, kaji matsiyaci, kaji inda ya karkata. To na ji ko me za ka faɗa faɗi, amma ka tuna cewa annaba aka gaya na ji ciwo. Misali kawai ne ma, ni ban ce an yi ba, amma can gashi na isnadi Bukhari na ta maimaitawa. Ummu Salama ta ce ni da ɗan daudu muna zaune a ɗakin annabi. Gashi ya gane ga wata riwaya can da ya ƙi faɗarta dan yana haɗa su sun rushe, ya san ba a yi ba, ya guji ta. Babban dalili kan gudatta abin da Musulmi datse abin da zai nuna cewa uwar mu'mina Aisha tana cewa ɗakinta a gabanta akai, ya cire kalmar dan ya nuna labari take ba raɗa'ifu akai. Abinda zai tabbata ya sani ya ƙi faɗa, dalilin ƙin faɗa sani. Abinda Abu Dawud ya yi, ƙin faɗar hadisan a jere tun da shi bai datse jumlar da za ta nuna karo ba, ya sa ratar 822 tsakanin wancan da wannan, sannan ya zantar da shi. Yana da tabbatar da haka abin da bai haƙi sa ratar 3430 da tsakanin wannan da wannan, dan in an jera su da matsala kenan me sun gane ba a yi ba. To me yasa suka zantar? Dan kyan maganar ba ku ban amsa ba. Wacce nake kyanta shi zai sa dan ba a yi ba kai masoyi kai ta dabaru ka ce an yi dan kanka. To yanzu mai ce ɗaukakar da ta tare da ma'aiki a kafe sai ka faɗa wa duniya ‘yan daudu na zuwa su zauna da matansa a ɗakinsa. Me yasa ka kafe? Ka gane ba a yi ba, kai dabarun ka a gane ba a yi ba, ka ruwaitar. Tambayar da nake kenan wanda ba amsa. Juma'a ta dawo, yau ga Lahadi, Juma'a za ta dawo, wata ta wuce, wata ta wuce. Za su bar magana kamar ba a yi ba, saboda me? Ba kan Abubakar kai ta ba, balle su yi lacca a yi gangami a Triumph a ce fitina ta taso, za a rushe mana magabatanmu na ƙwarai, za a canja mana addinin da muka gada. Amma yanzu kan annabi ne ba su gane cewa za a canja addini na ƙwarai. Faɗar cewa gidan ma'aiki alaihi salatu wassalam ya zama matattaran 'yan daudu. To kuma inda fikiwa ƙarƙashi taimaka gaya mana a ga hikimar da take ciki, ce yasa suka yi ta dabaru suka ruwaitar ga ɗaukakar da suke nema, ko a ma Allah kalli ga ilimin da suke son su koyar. Ina jin babu dai ko? Ba ku ban amsa ba. To idan ya zama babu, me dalilin kafewar suka zantar da shi har da yin dabaru? Ka sa rata annabinka, ka sa 3431 don ka a gane ba a yi ba. Wannan ya sa 822 don ka a gane ba a yi ba. Wannan ya cire kalma a cike jera don kar a gane ba a yi ba. Wannan ya faɗi ɗaya ki faɗa ɗaya don kar a gane ba a yi ba. Kuma ya zama na ba su yi laifi ba, kai da kake faɗar wannan kai ne mai laifi, kai ne ƙazanta, kai ne datti, kai ne abin a kawar, kai ne abin a gusar, kai ne abin a yaƙa, kai ne ɗan wuta, kai ne ɗan bida'a. Wanda suka annabi wannan su ne Ahlus sunna. To bai tsaya nan ba, ya kora sai ya nisata su da wannan hadisai kusan 3,500 ba kaɗan. A haka kuma ya ƙirƙiri wani hadisin ya goya ya nasabta ga Khalid bin Walid, ya ɓatar da maganar Abdurrahman bin Abubakar, ya musanya shi da wa Khalid bin Walid. Wannan haka za ku gani 16,983 cikin Sunanul Baihaqi. Sai ya ƙi faɗar hadisin uwar muminai Aisha a wannan gu, sai ya ɗauko wani daban ƙirƙirarre na Khalid bin Walid, sai ya ɗauki na uwar muminai Aisha bayan hadisi 500 sai ya faɗi shi. Me yasa ya ƙi faɗarsa a nan? Kar a gane ba a yi ba.
Sai kawo wani da aka yi kuskunda, ku je ku karanta za ku gan shi kirkirarre, an gyaggyara matsalolin da za su nuna ba a yi ba, sai goya a jikin na Ummu Salama. Ku je za ku gani. Wannan shine na huɗu. Na biyar, irin hanyar da na dunkulo hanyoyin ne, da haka nukuda ce muhimmiya ban na tsallake ta. Ina son ku san ga irin da yadda suka yi mu'amala da hadisin. Masu cewa magabatanmu ba su ce haka ba, to magabatan ku sai in Allah ya sa sun ga haka din. Magabatan ku sun karanta wannan 2000, wancan yana na 6000, ba su gane an musu wannan abu ba. Wai tsaya kamar ma ka zo ka ce magabatan ka sun yi ko ba su yi ba, ai ba aiko mana su ba, la kai la ni ba aiko ba ni magabaci sai manzo Allah. Fara ban amsa sannan ka zo kuma ka yi min wannan kwalilan. Fara ban amsa, haka ake itijaji. Fara warware zancen ka ce ba haka yake ba, ga yadda yake, ga yadda yake, sannan sai ka ce magabata. An magana hujja ta ƙare, ya duk ba a gane ba, a jawan nan gefe, duk ba a gane ba, duk an gane, a je ta gefe, fara ban amsa kai da ni tuko. Ka yi hira da kowa bai gane ba, mutum nawa suka rusa, nawa suka kashe, na suka bata, nawa suka rusa. A kan su tabbatar da annabi shiga ɗakin Ummu Haram, ya tada kai da cinyarta a kan katifar mijinta, ta kama masa kwarkwata ya yi bacci ya yi mafarki. Na kawo muku ƙarerai kan ƙarerai da suka yi, suka rushe ruwatu irin su Muhammad ibn Sabit al-Abdi, suka rusa shi, suka ɗaukaka maƙaryata, suka karɓa gunsu irin su Anas, irin su Muhammad bin Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas. Ka ce ba kowa, ga wanda suke tare da ni an rusa su kan cewa an binne annabi lafiya. Abdul Majid dan Abdul Aziz bin Rawadi Marwazi ya faɗa, sun rusa shi, sun jarraha shi, sun rushe riwayarsa, an rushe shi, ya ɓata ɓat. Kuma ne magana ka cewa ya riga ni? Wanda suka riga nan an halaka wasu da kansakali, an halaka wasu da alƙalami, an siyi wasu, an juya tunaninsu, an tsorata wasu sun yi shiru. Kuma yanzu ka zo kana cikan baki da wayar gani, yaushe kuka bar wanda suka riga ni yancin yin magana? Ni banda Allah ya tsare ni ba tuntuni sun gama da ni ba. Sau biyu suka ban guba da rahoton likita. Dan uwana da Allah ya rubuta masa yana lahira shekararsa 4 yau. Sannan ku zo kuna cewa wai wayar riga, kuna kakkashe mutane, kuna ɓata su, kuna murƙushe su, kuna siyan wasu da alƙalami, kuna amfani da ƙarfin gwamnati, kuna danne gaskiya. Sannan ku zo kuna ihun kowa ya bi, kowa ya bi, ko kun murƙushe kowa. Waye ya bi? Istidraji, kun amfani da ƙarfin gwamnati shekara 1400 kuna murƙushe gaskiya da ita. Duk wanda ya motsa ku murƙushe shi. Kannan ku yi magana ku ce waye riga ka. Ku za a tambaya riga ku, don wanda suka riga ku gashi muna ta bayanin hakikar su. Suna fara da zuri. An ga su Ibn bin Uyayna, su Ikrima, su Abdullahi al-Bahi, su Muhammad dan Al-Qasim, su ga sunan gaggen sai tafiya duk a'imma ne wannan manya. Har akwai wanda aka ce yafi annabi. To wanda aka ce a Madina ba a ga wanda ya kai shi kirki ba, ba a togace annabi ba, annabi baya Madina, sakare su. To magabatan naku da kuke ta ihu ga yadda muke da su. Duk wanda muka danka sai ka ji shiru. Kasur gumayen makaryata, mazambata, maha'inta, maciya amana, makiya Allah, makiya manzan Allah, ƙarya lamba ɗaya gunsu kamar shan ruwa. Su kuke te mana ihu da su, da mun datsa mutum mun ritsa shi ya tagumi, kuma ku kasa belinsa. Ina magabatan suwaye magabatan naku, ku faɗe su suwaye magabatan da har yanzu kun kasa kwata ko mutum ɗaya, wanda duk muka sa gaba sai ku gudu ku ba ku da wani magabaci sai irin ƴan uwanku na garin gashi ai. Saboda haka kusa wannan a lissafi, na ga kamar ladani ya zo, za mu yi sallah in ƙara rairaye muku darsan 180 da 38 zan wani satin mu dora.